Zuhuma bijirowa ta jimloli wal mawdu'i, sannan kuma ya zo ya bijiro da bahasi na mawdu'i. Wannan jumlan da ta faru a cikin Alkur'ani ga baki ɗaya, in ka kalle shi wuraren da wayannan suka afku, kai bahasi akan wannan, me zai baka linnas na nasirin. Yace innaha, nan ne ya dame ni wannan takrir din da iqrar da i'tiraf kuma sajalale. Yace innaha muhawalatun farida, wannan wani ƙoƙari ne wanda yake yayi fice shi kadai, ba na biyun shi. Tastahiqqu minna almutaba'a wat ta'ammul, wadda ta cancanci bibiya da kuma bincin tuntuni daga gare mu. Me ya ce, me ya ko menene gurba, me yake so ya ce a sai da lalama? Kina bukatan ya zama mun bincike wannan a wayannan jizoyin guda uku, me yake so ya ce? Kun gane abin da yake nufi? Wa qad hawalna min khilali tasjili hadhihi al-manzuba, kuma haƙiƙa mun yi ƙoƙari a lokacin da muke ƙoƙarin sajjala wannan manzuma don rubuta wannan takrir na juz'i guda uku din. At-tafsiriyya ta tafsir, al-irtiqa'iyya mai ciruwa ta ɗaukaka, mun yi ƙoƙari ne an na ta'ayasha ma'a ajwa'in nas. Mu ma lokacin da muka zo muna rubuta abubuwan da shine fikiran da gare shi ne asali, da muka zo muna rubuta wannan mun tasirantu da aikin da muke yi din, har ya zama mun yi ƙoƙarin ma mu yi marayu tare da nassi din, ba kawai mu rubuta abin da yake ce marayu da nassi, mu ma ba gani mu matsa kusa da shi akthar min at-ta'ayushi min ajwa'il qurra, fiye da rayuwa a cikin yanayoyin su masu karanta nassin, wato malaman tafsir. Wanda ya gane ya gane, a yi haƙuri cewa mu je direct zuwa nassi mu ma fiye da mu yi ƙoƙarin zuwa kusa da masu tafsiri, mufassirin. Fa inna min ahdafi hadha sifr al-qayyim, saboda daga cikin manufofin wannan littafi din mai daraja akwai at-ta'ati ma'an nas, mu'amala tare da nasi, ba ne in baka mujarradan daga me ha daga ittijahoyi da sauransu. La ma'a qari'ihi, ba mu'amala tare da makarancin nassin ba, wata mai tafsiri, saboda ba masu mi ba ne. Wa hadha ma hada bina lil qawli, ku saurara sosai ku ji, magana ce mai nauyi sosai. Wannan shine ya kai mu ya zuwa ga cewa Talal Hassan, wannan shi ya kai mu ya zuwa ga cewa bi anna hadhihi al-qira'a al-haidariyya, cewa wannan fahimtar bahaidariya, kira'a nan da ba nan fahimta, cewa wannan fahimtar bahaidariya ta tafsir kad iktarabat bina, lalle ta kusantar da mu kafiran sosai min wahyin nassi ya zuwa ga wahayin nassi. Sai ya ce wa nahnu na'ni ma na'ni wa na'i ma naqul, kuma mun nufi abin da muka nufa, sannan mun fahimci abin da muke cewa, ba cikin gafala muka faɗi abin da muka faɗi ba. Wannan ana riƙe ta akan shi da da yawa ire-iren wayan wanda yayi ya don kusa da kanshi. Ba gane wannan rajul din a Sayyid al-Haidari wannan mutum ne. Kuma a nan zan ce ku yi haƙuri duka dai, saboda bahasosin suna haɗawa da junansu. Zan dawo in Allah ya dama. Furas ne suke zuwa. Wannan rigimar da ake yi tsakanin shi da wadda ake yi da shi ta bambanta da bayanan da ne muku na batun siyasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Shi su waɗannan rigingimun su kuma saɓani ne a cikin hauza, ba a cikin daula ba, a cikin mu'assasa ta addini ta Shi'a, kamar yadda kaga ana yi yanzu a nan tare da Sheikh Abdul Jabbar da wayannan mutanen. To amma wannan ta gaske ba yawa shine, ba wai ta irin wannan, kasan misali nake ba da misali kuma yudrab, ana buga misali amma ba a yin nikasha kan shi. Sannan yuqarrib min wajhin wa yubaid min wujuh. Shi ne irin abin da Malam Abdul Jabbar yake so yi, amma bai da kayan aiki, bai da makamai, bai da salahiya. Saboda ya riƙe yana ta cewa rijalus thiqat, rijalus sahih. Sai abokin mubahasan shi ya ce mashi kaman akwai alama malam baka san ma'anan waɗannan mustalahat din ba na hadisi, saboda zai iya yiwa rijal din su zama rijalus thiqat amma hadisin ya zama bai inganta ba. Kuma da gaske haka ne, matani daban, isnadi daban. Wanda yake so ya sana'anta maka isnadi ka yarda da shi, zai iya dole zai sana'anta maka rijal da zaka yarda da su ko ba zai ba? Zai yi. Shi yasa muke cewa akwai hadisan da muke ce musu al-mawdu'at ala thiqat. Yace ala gafata mala akwai alawa baka san wayannan islawoyin ba. Abun kunya. Ko bai mashi raddi akan abin da ya faɗi ba. Bai da lokaci, minti 10 sun yi gada. To shi wannan niza'i ne ake yi akan ruhin Hausa, wa zai karɓi zimamin shi? Fuqaha ne? Malaman fiqihu ne? Ko malaman alqur'ani? Kun gane abin da nake nufi? Bai da alaka da daula. In kaga alama alaka da daula, to saboda ita jamhuriyar ta musulunci ce, aljamhuriyar islamiyya na farko kenan. Sannan wasu daga cikin waɗanda suke hauza dole suna cikin daula, daga cikinsu har da shi shugaban daula gabaki ɗayanta, duka sana'an hauza ne. Saboda haka idan kaga alaman akwai daula a ciki, to saboda wannan abun ne. Amma a asali menene? Wa zai ƙwace hausa? Me yasa kake kallo nan? Wurin kallo ne? Su ne ababe, waɗannan su ne ababe, kuma su ne ababen da mutane ba su sani ba. Kuma in suna rigima akan abubuwan baka san kai ya zaka, su suna kallon ka wani iri, kai ma kana kallon su wani iri. Kuma ba za su yadda su zo zuwa waɗannan official abubuwan ba, kamar Malam Abdul Jabbar, ka zo ka littafi a zauna sosai a ce kaza kaza gashi gashi, ka bar shi dai ya haniya a kasuwa, ka bar shi ya zama maka magashi. Yanzu magashi duk wannan abin da zaka zauna kana yana wurin ba abin da ya shafe shi a ciki. Wannan abin da zai fito da shi daga bakin shi ya watso maka shine daidai. Inda ina siyasa da naje na tsaya takara a magashi. Kun gane? Saboda zan iya yin takara a ina? Zan iya yin takara a Yakasai, zan iya yi a Kabara, zan iya yi a Galadanci, zan iya yi a Magashi. Ba za ka iya bambanta tsakanin Galadanci ma da Magashi ba. Ya na ga ka ido? Menene? Ayatul Kursi bi sabon ita ce Magashi. Ina ba ne. To kun ga a nan wurin sai ya zo, in muka je wurin shi a sai da wannan mukaddima ce ta wanda ya takrir, mukaddima din shi na karanta muku ɓangaranta. In kuka zo wurin, in kuka fara, in aka shiga cikin littafin, kar ku damu, na san abin da nake yi ma kamar shi ma yadda ya ce ya sa abin da yake nufi. Nan lokacin da al-Sayyid al-Alama ya ce al-manhaj wa ahammiyatuhu, manhaji da muhimmancin shi. Kuna ji na sosai? A nan za ku iya hukunta mutane masu yawan gasken gaske, za ku iya ɗora mutane masu yawan gasken gaske a kai. Daga cikinsu Sheikh Abdul Jabbar, daga cikinsu a Yemen, daga cikinsu, daga cikinsu, daga cikinsu, daga cikinsu irin malaman da suka kama da su a cikin wannan ƙasar. Za ka ji suna ce maka suna fatwa. Ba'ada ina so kuma in ɗauki lokaci Bai dame ni ba in lokaci yayi bai mai ishe mu zan tsaya. Ina so in bashi muhimmanci. Kun gane abin da nake nufi? Ba'da an ittadahat lana ahammiyatul amaliyya tafsiriyya, bayan tafsiri, bayan muhimmancin tafsiri ya bayyana mana, tafsir akan tafsirin Alkur'ani a baya kenan ya nuna muhimmancin tafsir a cikin addini da al'ummar musulmi. To bayan wannan muhimmancin na tafsiri a cikin al'umma ya bayyana mana, wa kaunuha tumathilu ruknan asasiyan fi balwaratil qira'a alqur'aniyya, kuma bayan ta bayyana mana akan cewa shi tafsiri yana taimakawa sosai, rukuni ne ma na asasi tafsiri a wurin bunƙasar fahimtar shi alqur'ani din. Bayan wannan ya bayyana mana, yanqadihu amamana su'alun, sai ya zama yanzu wata tambaya ta bayyana a gabanmu ala mustawan alin wa kabir min alhamiyya, wadda take da muhimmanci maɗaukaki mai girman gasken gaske. Bayan mun gane tafsiri muhimmi ne, kun gane abin da yake nufi? To yanzu akwai wata tambaya da take fuskantar mu, wa huwa ita ce innal manahij at-tafsiriyya kathira. To ai hakika manhajoji na tafsir suna da yawa. Ka ce mana tafsir muhimmi ne, algafata malam. To tambaya ita ce wannan, to ai akwai manhajoji na tafsiri masu yawa. Fa ayyu manhajin tafsiriyin yukaffilu lana dhalika alhadaf alma'rifi alqur'ani? To wanne ne daga cikin dukkan manhaji na tafsir din zai iya takaffulin mana, zai iya lamunce mana kaiwa ya zuwa ga wannan manufa ɗin ta tafsiri ta alkur'ani? Kun gane abin da nake nufi? To wane manhaji ne ya fi dacewa wanda zai kai mu zuwa ga sanin alkur'ani? Mun ji tafsiri na da muhimmanci, to amma ai manhaji na tafsiri suna da yawa. Kun gane tambayar? To wane manhaji ne yafi muhimmanci? Kuma yanzu a nan wurin tunda muna magana akan tafsir ne, kai sai ka ɗabbaka akan sauran majaloli da fannoni na ilimi, kaka tsaya a tafsir kawai. Kun gane ni? Sai ce qabla al-ijabati an zalika, to kafin in ba da ansa akan wannan cewa wani manhaji ne yafi, yanbaghi lana awwalan an nusallita ad-daw'a ala haqiqati al-manhaj wa ahammiyatihi. Daga farko tukuna ai ya kamace mu mu haskaka akan muhimmancin shi manhajin akan kanshi. An lura? Hakikanin shi akan kanshi, menene manhaji, sannan meye muhimmancin shi. In ka tambaye ne kace wani manhaji na tafsir ne yafi, sai in ce maka to daga farko ka bari in fara maka magana kan cewa menene manhaji tukuna, me ce ma'anar manhaji, sannan meye muhimmancin manhaji, sannan daga nan bayan na maka bayani akan wannan sai maka bayani akan to wani manhaji yafi a wurin kaiwa ya zuwa ga ma'anonin Alkur'ani. Kun lura? Ammal manhaju, to daga nan ne fa. Amma manhaji fa yuradu bihi lughatan, to a lugaci abin da ake nufi da shi shine at-tariqul wadih, hanya bayyanana, clear hanya a lugha shine al-manhaj. Lokacin da muke cewa wa'annan mutanen ba su da manhaji, in suna da shi sai bin san rai, sannan mu muna da manhaj, ga manhaji din wa'anda muke bi, sai suka kasa fahimtar mu, suka ce ai ba mu da manhaji tun da ba ma gwagwarmaya. Kun gane ni? To daga a yau bari su ji abinda ake cewa manhaj. Al-manhaj shine at-tariqul wadih a lugha, hanya bayyananna. Wa fil istilah, amma a cikin istilahin ilimi abinda ake nufi da manhaj, ku saurara sosai ku ji, shine tariqul istidlal, hanyar kafa hujja.
Wannan manhajin shi shine kaza, shine cewa wannan hanya kaza yake bi in yana so ya kafa hujja akan abin da yake da'awa. Yana da hanya. Tariqatul istidlal, hanyar kafa hujja, aw al-kayfiyya al-mu'tamada fil istidlal ala ithbat al-matlub, ko kuma hanyar da aka dogara akan ta domin kafa hujja akan tabbatar da manufa. An lura? Hanya dole ya zama kana da hanya, hanya wadda mutum ya dogara a kanta wurin kafa hujja akan manufa, wato akan abin da ya da'awa. Ba ka zama murtabik ba. Faman ya'tamidu, to zai tafsirin zai ba da misalai dan ka gane. Faman ya'tamidu al-adilla al-aqliyya fi ithbat al-matlub famanhajuhu aqli. Saboda haka wanda misali yana dogara ne akan hanyar hankali da ƙwaƙwalwa wurin tabbatar da abin da ya da'awa, manhajin shi ya zama mai kenan? Hankali, ƙwaƙwalwa. Kada gobe mu same shi yana kafa hujja da riwaya ko da kaza ko da a nan ne ake samun irtibak saka a wurin malamai. Ko ya zama fikihu yake yi amma sai ya shiga cikin matsala aqdiyya. Shi manhajin shi mai kenan? Aqli. Kama huwa al-hal fi falsafa, fi falsafati al-masha, kaman yanda yake shine mutanen da suke falsafa din al-masha suke akai hankali. Wa man ya'tamidu al-adilla an-naqliyya fi dhalika famanhajuhu an-naqli. Wanda kuma yake dogaro akan hujjoji na naql wanda aka ciro, to shi manhajin shi wani iri ne? In aka maka ce mashi me manhajinka, sai ce asar, sai ce naql. Kun gane? Ba ruwan shi dawa aql. Wa man ya'tamidu tajriba fi ithbati mudda'ahu fa manhajuhu tajribi. Wanda kuma yake dogaro akan gwaji, experimentation, akan gwaji da abin da yake iya gwadawa ya samu sakamakon shi a wurin tabbatar da abin da yake da'awa, manhajin shi menene? Tajribi. Yace wa hakaza, to haka kuma. Na? Eh, haka kana iya sa shi a kowane wuri kenan. Wa kullum min ashabi hadhihi almanahij almukhtalifa yuqimu ad-dalila ala mudda'ahu. Saboda haka dukkan waɗanda suke da waɗanda suke bin waɗannan manhajojin daban-daban suna ƙoƙarin kafa hujja ne akan abin da suke yin da'awa, akan asasin wannan manhajin nasu. Wa ma'a ghiyabid dalil yakunu ghiyabul manhaj. To in ko ba dalili, in bai da hujja, to zai zama kenan bai da manhaj. Kun gane ni? Kowane ne mutumin fa, idan dalili ya ɓace, to manhaji ma ya ɓace. Fal manhaju yuradifu daliliya. Saboda haka manhaji yana yin daidai ne da dalilantuwa, ba da dalili ba, da me? Da dalilantuwa. Kun gane? Manhaji daidai yake dawa da dalilantuwa, dalilantuwar abin da yake da hawashi, dalilantuwar dalilin shi. Binahwin ma, ta wata hanya. Fakama anna dalila, shine ma'anar shi tace wannan, fakama anna dalila huwa at-tariq al-wadih li ithbat al-mudda'a mudda'a. Kenan kamar yanda dalili shine hanya bayananna wurin tabbatar da abin da aka yi da'awa, in ba dalilin ba da'awa. Kamar da nake ta gaya muku cewa sai kawai su ce kaza kuma sai ya zama dole kazan ya faru, yayi ka yarda da shi ba dalili. To kamar yanda dalili shine hanya bayyananna ta tabbatar da abin da aka yi da'awa, faka zalikal manhaj, to haka ma manhaji shine hanya ta tabbatar da abin da mutum yake da'awa. In baka da dalili, baka da manhaji. In baka da manhaji, kai ba abokin magana ba ne. Farko farko ka tabbatar da ka gaya mana me manhajinka.
Kamar yanzu a tafsiri, tunda muna magana, littafin yana magana ne akan tafsir, kafin ka shiga ka fara tafsiri, in kai mufassir ne, sai ka haddade musbakan cewa kai manhajinka a tafsiri menene shi. Sai ya zama kuma tun daga farko har ƙarshen tafsirinka akan wani manhaji kake wannan. Saboda haka da ka faɗa abu za mu iya gane wai oke, dama akan manhaji kaza ne. Kamar da nake cewa ba zan iya cewa ga abin da nake ganin za a yi ba, saboda a cikin rumfar sunna ne. Kun gane ni sosai? Wannan shine. Wannan shine. Ba kana cikin wannan manhajin sai ka fada cikin wancan, kana cikin wannan sai ka fada, baka ba san me kake yi, baka san wani akan mai kake ba, baka ma san kana shiga cikin manhajojin ba. Zan ba misali kamar ka ce kana sunna ka fado cikin manhajin shi'a, kana shi'a ka fada cikin manhajin wa sunna. Misali, dan sunna yana ganin cewa imama mas'ala ce ta shari'a, halal da haram, ko? Dan shi'a yana ganin cewa imama mas'ala ce ta aqida, ko? To ya za a yi dan shi'a ya kafa da dan sunna akan wata mas'ala ta imama? Zai yiwu? Ba zai yiwu. Saboda me? Kai abin da kake gani aqida ne, shi me yake gani? Shari'a ne. Kuma ya za a yi dan sunna ya kafa da dan shi'a akan ra'ayi na imama, alhalin tun a asali shi bai ɗauka cewa matsala ce ta aqida ba, alhalin kufur da iman a shari'a ne ko aqida? Aqida ne. Ba ku gane ne ba sosai ko? Dan sunna bai da haƙƙi ya kafi da dan shi'a akan mas'alar imama, saboda me? Saboda shi a wurin shi imama halal ne da haram. Kun gane ni? Ba iman da kufur ba. Haka dan shi'a bai da haƙƙin ya kafi ta dan sunna akan mas'alar imama, saboda me? A wurin dan sunna imama halal aqida ce ko shari'a? Shari'a. Abinda kake gani aqida, shi shari'a yake kallo. Dan shi'a nake magana da shi kenan. Dan sunna kuma sai in ce abinda kake gani shari'a, shi kuma aqida yake kallo. An zauna lafiya ko ba zauna ba? Eh, abin bai maka ba, amma bai maka ba, amma hangaka ne bai maka ba, amma hangar shi yayi. Kai ma dan shi'a bai maka ba abin da yayi, amma hangarka yana kallo yana dariya. Kuna gane ni? Haɗawa tsakanin manhajoji. In muka ɗabbaka misalin Malam Abdul, sai ce Malam Abdul asasan shi bi da manhaji ma. Kun gane ni? Wa ma'ana kaunil insani yufti aw yadda'i biduni dalil, abinda muke nufi da mutum yana yin fatwa ko kuma yana yin da'awa ba dalil, me muke nufi da wannan? Shine huwa annahu biduni manhaj, shine cewa bai da manhaji. In muka ce yana yin fatawa ba dalili, me muke nufi? Yana yin fatawa ba manhaj. Sannan muka ce yana yin da'awa ba manhaj, me muke nufi? Yana yin fatawa ba dalil, ba dalil. Fal manhaju, saboda haka manhaji zura, fal manhaju huwa, saboda haka manhaji shine majmu'atul qawaid. Ka riƙe wannan sosai. Huwa majmu'atul qawaid aw ad-dawabit al-mufdiya ila nata'ij hatmiyya laha inda adami wuqu'i al-khata'i fi istimaliha. Saboda haka manhaji shine tarin wayannan ka'idoji. Ba ku lura ba? Shine tarin ka'idoji ko kuma sharuɗa waɗanda suke kaiwa ya zuwa ga natijoji ba makawarsu, natijoji na yaƙini in ba a yi kuskure a wurin ɗabbaka manhajin ba. Kana iya cewa kenan manhaji shine mantiki na istidlal. Kamar yadda mantik da ka'idojin shi da aka ɗabbaka su yadda suka kamata za su kiyaye mai magana, za su kiyaye mai tunani daga kuskure, to haka manhaji in aka ɗabbaka shi ba tare da kuskure ba yana kai mai shi ya zuwa ga natija wadda take yaƙini ke cikinta babu shakka. To muka ce yana yin fatwa ba dalil, abin da shi yana yin fatwa babu manhaji kenan bai da ka'idoji saunannu tabbatattu musbaka kafin ya fara yin fatawa din. Dole dole manhaji ya rigayi Fatwa. Kuma manhaji ne muke nufin ya riga fatwa, wato ya zama kana da ka'idojin da kake nuna kansu na ilimi. Kun lura? Wa min huna, to tanan ne akan wannan asasin na'rifu anna ma yaqa'u fi qibalil manhaji huwa ainuhu ma yaqa'u fi qibalid dalil. Tanan ne take bayyana mana cewa abin da kenan yake tsayawa gaban manhaji, yake yin karo, yake yin mu'akasa, yake kishiyantar manhaj, shi da kanshi shine wannan abin da yake kishiyantar dalili, shine rashin hujja, jahilci, kaza kaza. Ko ba lura ba, abin da yake tsayawa a gaban manhaji da kan shine abin da yake tsayawa kan dalili. Wa bidhalika yattadhihu lana, tanan ne take bayana mana ahammiyatul manhaji fil bahth al ilmi. Tanan ne muke gane muhimmancin manhaji a wurin bahasi na ilimi. Dole yanzu zaka shiga bahasi na ilimi, kowane ilimi, tafsir ko ba tafsir ba, addini ko ba addini ba, ya zama kafin ka shiga kana da manhaji. Faman salaka tariqan bahfiyan ilmiyan duna an yuhaddida lahu manhajan fi rutbatin sabiqatin. Hukunci yanzu natija. Saboda haka duk mutumin da ya kama hanya ta bahasi ta ilimi, kafin ya iyakance makanshi manhaji gabanin nan, kafin ya iyakance makanshi manhaji gabanin nan, waqa'a fil halakatil ma'rifiyya, to ya afka a cikin halakoki na ilimi. Kun gane? Kuma zai iya kona duniya, kuma da tunanin cewa akan daidai yake, saboda anything goes a wurin shi, komai da ɗaya ne. Zai fada, ya fada cikin halakoki na ilimi. Wala yaziduhu al-bahthu fi ithbati mudda'ahu illa bu'dan anhu. Kuma duk sa'in da zai ƙara yi, duk sa'in da zai ƙara a cikin bahasin shi domin tabbatar da abin da yake da'awa, ba zai ƙara mashi komai ba sai nisa daga wannan abin da yake da'awa. Kun gane ni? Kun gane kutura ɗin manhaji? Wa huwa misdaqul lima yurwa, kuma shine misdaqi shi wannan na abin da ake rawaitowa, al'amilu ala ghairi basiratin kasa'iri ala ghairi tariq la yaziduhu sur'atu sayri illa bu'dan. Mai aiki akan wani basira kamar mai tafiya ne akan wani hanya, wajen haya, ba akan hanya ba, ba abin da saurin tafiyan ke ƙara mashi sai nisa daga inda za shi. Kamar daga Kaduna kana so ka je Zaria, sai ka kama hanya Abuja. Dan kana tafiya kilomita 200 a sa'a, kana kusa da Zaria ne ko kana nisa da Zaria? Eh? Wal basira fil maqam, basira a nan wurin hiya al manhaj wad dalil, ita ce manhaji da dalil. Wanda yake tafiya ba akan basira ba, wato wanda yake tafiya ba akan dalil ba, wanda yake aiki kai ba akan manhaji ba, to kamar wanda yake tafiya ne ba akan hanya ba, akan hanya mu'akisa, ba abin da sa'ayi yake mashi, ƙarin juhud, ƙarin sa'ayi yake mashi a wani aikin da yake na bahasi sai me? Sai nisa. Zamu ci gaba insha Allah. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Muhammad.